Kwanaki mun yi zancen ya akwai waɗansu bayin Allah idan muna yin karatun Ƙur'ani suna zuwa. Ai karatun Ƙur'ani idan ana yin sa ba wanda baya zuwa. Idan Allah ta'ala ya nufe ka da ji ko da gani, shikenan. Yadda ka san fa waya ce, yanzu nan gurin duk wani rediyo da ka sani a duniya akwai shi a nan gurin iya magana. To amma tun da ba receiver ɗin, babu rediyo, babu rediyo, amma da za a kawo rediyo yanzu a kunna sai kai ka ji an sami BBC, an sami CNN, an sami ina ne ko a nan gurin. To amma saboda babu na'urar da za ta kama ba a ji ko? In ka yi haka ba za ka ji, in ka ɗau wannan haka nan san ba za ka ji ba. Sai inda rediyo ne. To haka akwai mutane suna nan waɗanda su kuma akwai irin wannan receiver ɗin su a jikinsu. Nan gurin akwai mala'iku a nan gurin. Babu irin bayin Allahn da ba sa nan gurin. Arwahu da mala'iku da aljanu duka suna nan, ba kuma nan kawai ba, ko ina ma gun da ake karatun Ƙur'ani. Wani ya zo yana karatun Surar Kahfi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dokinsa yana ta kewaye tike, yana ta kewaye, yana ta tsalle. Da ya zo ya duba sai ya ga wani gajimare hakan nan yana sakkowa, yana sakkowa tun daga nesa, yana sakkowa, yana sakkowa. Kawai sai ya daina karatu. Sai gari ya waye sai ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa. Yace ai mala'iku ne suke sakkowa saboda wannan karatun da kake. Da ka ci gaba da karatun, da ka ci gaba da karatu za su sakko ya kasance hatta ma yaran Madina su zo su abin nan su yi kallo. To.